Mun yi magana akan jinnul ashiq, namijin dare. Maza suka yi ta magana su ma yana zuwan musu, shine dannau ɗin nan duka shine. Su kuma mata muka faɗi irin hanyoyin da yake zuwan musu, har da ɓangaren ciwon kan ɓari ɗaya da shauransu da shauransu. Na ga comment ɗinku da yawa. Na ga wata baiwa Allah da ta faɗi irin yadda take fama da shi tsawon lokaci, na manta ko wata 5 ko shekara 5 ko wani adadi makamancin haka. Man zaitun yana daga cikin mayamayai wanda suke masu fa'idoji iri daban-daban. Akwai alfawa'id at-tibbiyya, wato fa'idodi na abin da ya shafi likitanci, abin da ya shafi lafiya ta zahiri, cuta ta zahiri wadda gata. To haka kuma mu ɓangaren da muka fi sani, ɓangaren wato alfawa'id ar-ruhiyya, wato fa'idodi wanda suke na spirit, misali abin da ya shafi ko jifa ko jinnu ko baki da shauransu. Wannan mu ɓangaren da muke magana kenan. Ba mu cika magana ɓangaren likitanci ba saboda ba layin mu ba ne. Amma dai a tambayi likitoci za a ji cewar shi a man zaitun duk inda raɗaɗi yake a jiki, man zaitun yana yin magani a gurin. Sannan kuma duk inda wato yana kuma maganin ciwon zuciya, kamar yadda yake wato taƙaita ga mai amfani da shi, yana taƙaita masa haɗarin kamuwa da cutar hawan jini. Sannan kuma cutar sukari, wato kala ta biyu, a tambayi likitoci kala-kala ce. To annau'u Thani, samfur na biyu na cutar sukari, shi ma yana ƙarantawa mutum haɗarin kamuwa da shi, ɓangaren sha kenan. Amma dai a tambayi masana wanda suka san wannan ɓangaren. Mu za mu yi magana ne a ɓangaren da muke magana a kai, shine ɓangaren abubuwan da suka shafi jinnu da shauransu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun yi magana akan jinnul ashiq, namijin dare. Maza suka yi ta magana su ma yana zuwan musu, shine dannau ɗin nan duka shine. Su kuma mata muka faɗi irin hanyoyin da yake zuwan musu, har da ɓangaren ciwon kan ɓari ɗaya da shauransu da shauransu. Na ga comment ɗinku da yawa. Na ga wata baiwa Allah da ta faɗi irin yadda take fama da shi tsawon lokaci, na manta ko wata 5 ko shekara 5 ko wani adadi makamancin haka. To a ƙa'ida muka faɗi matsala mukan ware lokaci kuma mu faɗi hanyoyi, duk da a cikin bidiyon ma mun faɗi wasu abubuwa da in an neme su ana amfani da su ana samun sauƙi. To wannan man zaitun ɗin yana daga cikin abubuwa da ake cin nasara wajen kawar da aljinnul ashiq da shi, amma zaka haɗa shi da ayoyin Ƙur'ani. Shi yasa na gaya muku mu ga ɓangaren da muka za mu yi magana a kai, ba wancan ɓangaren na likitanci ba. Ana samun man zaitun, in aka same shi sai a juye shi a wani abu mai ɗan faɗi haka, ko wani kwano ko wata tasa haka ko kofi. Sai a karanta suratun Nur, suratun anzalnaha kenan wa faradnaha, ko ita ce suratun Nur. To sai a karanta ta gaba ɗaya a tofa wa zaitun ɗin nan ƙafa ɗaya. To shikenan, da daddare sai in zaka kwanta ko zaki kwanta sai ki shafe jikinki gaba ɗaya. To in kika shafe jikinki, to da asuba sai ki wanke, sai ki wanka. Asuba in kin yi asuba sai ki wanka, ko sai kai wanka kai da kake da matsalar, da soso da sabulu ka wanke. To wannan ana yi tsawon kwana 7 ne. Sannan kullum in aka shafa aka kwanta, ma'ana dai a ɗaya za ka yi shi man, ka zuba da yawa wanda zai ishe ka kwana 7, ba kullum sai ka yi suratul Nur ɗin ba. Sannan in aka yi kuma aka tashi aka yi wankan na asuba ɗin nan, to za ka karanta suratu Yusuf, za kuma ka karanta suratul Nur ɗin. Yawwa, to wannan shafa man za ka yi kwana 7 kana yi. Shi kuma karanta suratu Yusuf da suratul Nur, shi ma wankan kwana 7. Amma karanta suratu Yusuf da suratul Nur, ko ka gama wankan da shafa man, za ka zarce su sati 3 za ka yi kana yi kullum.
To in Allah ya yarda za a samu waraka daga aljinnul ashiq. Allah ya datar da mu. Assalam.